Alaramma, je ka sura ta 4 kan aya na 48.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik.
ومن يشرك فقد ضل ضلالا بعيدا.
Alaramma, ka ɗauko na 116 ne wannan.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Koma na 116.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik.
ومن يشرك
Ku ba shi ruwa. Ku ba shi ruwa. Yawa. Alaramma, sha ruwa ka ɗora. Yawa. Ai za ka yi zagaye ne Alaramma, sai ka kawo aya 50.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا.
Ƙara gyara ta Alaramma.
فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ubangiji na wa'inda ba annabawa ba, shi yasa Alaramma, je ka suratul an'ami kan aya na 107. Ubangiji Allah madaukakin sarki sai da ya jero mana annabawa ɗai ɗai guda 18, ya tsoratar da mu akan al'amarin da za su ɗauka in sun yi shirka. Allah ya ce:
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun samu ɗaya.
نرفع درجات من نشاء.
Ina 17?
إن ربك حكيم عليم.
Ragowar 17 fa?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Mun samu uku Alaramma.
كلا هدينا.
Ina sauran?
ونوحا هدينا من قبل.
Mun samu huɗu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Mun samu 10 Alaramma.
وكذلك نجزي المحسنين.
Ina ragowar takwas ɗin?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Mun samu sauran huɗu.
كل من الصالحين.
Ina ragowar hudun?
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Yaya suke?
وكلا فضلنا على العالمين.
Su kaɗai ne Alaramma?
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Na'am. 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 Yaya yake? Mun sallama shiryayyu ne
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Ya sun yi shirka fa?
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Shi yasa Allah subhanahu wataala sai da ya jero annabawa ɗai ɗai guda 18. Allah ce ba su kaɗai ba annabawa shirka. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da Allah ya jaddada masa. Alarama, je ka sura na 33 aya na 1.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Alarama, ba ita bace na 31 aya na 1.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
التكبير. Yaya abin yake?
إن الله كان عليما حكيما.
Shi yasa ƴan uwa musulmi mu duba da kyau, duk inda aka yi maganar shirka abin yana da ban tsoro, abin yana da ban haɗari. Shi yasa a nan za mu fahimci cewa duk idan za ka yi wani abu yau a ce ka sauke, ka bar tauhidi, ka koma shirka, to wannan abin ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ji muku tsoron shirka ƙarama. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, wanne ne shirka ƙarama? Sai ce arriya. Riya, kaga mutum ya yi aiki yana ƙoƙarin a yabe shi, yana ƙoƙarin a yaba masa, yana ƙoƙarin a san ya iya. To wannan ita ma ƙaramar shirka ce. Sai da haka ‘yan uwa musulmi mu yi taka tsantsan. Lokacin da Luqmanul Hikima ya tayi zai ba da tarbiyya, ya ɗauko ɗansa yana ɗan ƙarami. Idan aka ce algulam, yaron da ya wuce shekara 3 amma bai kai 10 ba.
Sai ya ajiye shi, yanzu zai mishi wa'azi ne. Wa'azin farko da ya masa, sai ya da shi akan shirka. Alarama, ka hangota?
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Yaya shirkan take?
إن الشرك لظلم عظيم.
Lokacin da Luqman al-Hikima ya ɗau aji ɗan yaransa, sai yana nuna masa illar shirka, yana tsoratar da shi akan barin tauhidi. Sai ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani. Sai ce inna shirka la zulmul azim, lallai shirka, haɗa Allah da wani, zunubi ne mai girma. A wannan lokacin yaron bai san hankalin kansa ba, amma ya fara fahimtar addini. Ka taɓa.